Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na WPS Office da muke gabatarwa, wanda muka yi kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku, kashi na huɗu, ga mu kuma kashi na biyar wanda shine na ƙarshe kamar yadda muka ambata tun da fari. To a yau dai kusan shine rufewa kamar yadda muka faɗa. Da fari dai za mu shiga WPS Office ɗin nan kamar yadda muke gani. Bayan mun shiga su dama duka mun iya komai da har saving da sauransu. Ga aikin da muka yi na last aikin mu, in muka buɗe a gashi nan, in ba ku manta ba duka mun yi na tun daga kan wato cover page zuwa pejin da za su biyo baya, har zuwa in kana buƙatar saka hoto ko wani abu makamancin wannan ko shapes ko waye. To in ka gama aiki duka a cikin WPS Office, kake son kuma ka je wajen masu printing ka ba su su yi maka printing. To abin da za ka yi shine za ka mai da shi PDF. Yanzu yana document ne, docs za ka gani a cikin format ɗinsa. To ya kamata ka mai da shi wato abin da ake cewa PDF, yadda kawai kana zuwa ka tura wa masu printing za su fitan maka. Ko a hakan ma in ka je ka tura musu za su fitan maka. Amma yanayin view ɗin kwamfuta da na waya wani lokacin yana bambanta. In baka mai da shi PDF ba, wani abin zai iya ɗan canzawa, ba wai rubutu ko no, yanayin arranging ɗin da kai zai iya canzawa. To saboda haka sai ka mai da shi PDF. Yadda za ka mai da shi PDF shine ka shiga tools. In ka shiga tools, ga file nan, ka shiga file kawai za ka ga gurin da aka rubuta export to PDF. To nan za ka shiga. In ka shiga export to PDF, to a nan sai ka je folder da kake so kai saving ɗinsa, sai kai saving. Misali ga document nan. To zan zo nan, sunan in ya mun zan iya barinsa, in kuma bai mun ba zan iya canza in saka sunan da nake so. Misali bari in sa WPS Office Series. Ok, kun ga a gefe format ɗin gashi nan PDF. Na taɓa nan gashi PDF still. To sai in ƙara danna wannan wajen da aka rubuta export to PDF ɗin nan a ƙasa. To gashi nan yana saving. Shikenan ya gama saving, zan fita. To yanzu zan ɗauko PDF ɗin nan in buɗe shi. Na zo nan zan ce zan shiga open, ga open nan a can sama. Na shiga open, to ga phone ga SD. Akan phone na saving, zan taɓa phone. Na taɓa phone sai in zo ga folder da na saving, documents. To a nan, to gashi nan ma a sama kamar yadda kuke gani, WPS Office Series. Na taɓa. To gashi nan, to kun gan shi. To tun daga nan ma za ku fuskanci cewa eh tabbas fa ya zama wato PDF ɗin. To amma in ka mai da abu PDF ba za ka iya editing ba. Ma'ana ka canza, ka taɓa ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu ba za ka iya ba. Ka riga ka yi saving ɗin shi, a haka za a fitar da shi. Shi yasa sai ka gama komai sannan ake mayar da abu PDF. In baka gama komai ba ka ƙyale shi a matsayin document ɗin nan har sai ka gama komai. To amma in akwai wani abu da za ka ƙara, to sai ka yi back. In ka yo back ka fita ka koma can ainihin main, yauwa nan kenan. To ka ga ga shi wancan wanda muka fara na document ɗin a ƙasa gashi. So in za ka ƙara wani abu ko ka rage za ka iya ta nan. In ka yo baya, to ga kuma shi da PDF ɗin a ƙasa. Tun daga wajen ɗan kamar logo design ɗinsu ma za ka ga ma akwai bambanci. To gashi. To shi wanda ka yi mai da shi PDF ɗin shine in ka je wajen masu printing za ka tura musu, za su yi maka printing ko feji nawa ka yi. To dai wannan shine a taƙaitaccen abin da za mu gabatar a cikin WPS Office. Kuma duk abin da aka ce za a koyar da shi, magana ce ta a saka a hanya. Kai kuma da kanka za ka iya samo wasu abubuwan ka ƙara. Za ka shishiga wasu gurare, ka yi wasu abubuwan da kanka ka yi saboda ka ƙara samun gogewa da kuma ƙwarewa. Akwai abubuwan da wataƙila ba zan iya faɗar su a cikin koyarwar mu ba saboda yanayi na lokaci, amma kai da kanka za ka nemo su sai ka yi da kanka. To na gode, kuma wannan shine dai na ƙarshe kamar yadda na ambata.
Kuma insha Allahu za mu duba mu ga me ya kamata mu yi a gaba akan wani darasin. Na gode, kada ku manta dai ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kuma ku yi sharhi wato comment, kana kuma ku danna like idan bidiyon ya burge ku. Sannan ku yi mana sharing don raguwar jama'a da suke buƙatar sanin irin wannan su ma su samu su gani. Na gode.